الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا فروة ابن أبي المغراء، أليس كذلك؟ قال حدثنا إبراهيم ابن مختار عن محمد بن إسحاق عن محمد بن كعب عن عروة عن عائشة قالت، أنكر بودغنا أنا عائشة الله كرمته دا تشي: قال النبي صلى الله عليه وسلم في مرضه، منظم الله صلى الله عليه وسلم yana cikin rashin lafiyarsa ya ce: صبوا علي من سبع خرب من سبع آبار شتى حتى أخرج إلى الناس فأحد إليهم. Yace ku nemo salka guda bakwai daban-daban, kowace salka inda aka ɗebo rijiyar da aka ɗebo ruwanta daban, salka bakwai, rijiya bakwai kenan, kowanne a kawo a zuba min, zan ji karsashin tashin je yi ma mutane jawabi. Qalat, Nana Aisha ta ce, fa'aq'adnahu fi mikhdabin li Hafsata, sai muka zaunar da shi a cikin makayi ko daro ko wani abu mai girma na Hafsa. Fasababna alaihi alma'a sabban, sai muka zuba mishi ruwa, muka kwarara mishi ruwa. Aw shananna alaihi shannan, shak mai rawiye shakka ko sababna aka ce ko shananna, sababna muka kwarara masa, shananna muka yayyafa masa. الشك من قبل محمد بن إسحاق. فوجد راحة، سيما الله يجي سوكي، فخرج فصعد المنبر، سيفتا يهو منبري، فحمد الله وأثنى عليه واستغفر للشهداء من أصحاب أحد ودعا لهم. سيفتا سيجي يهو منبري، فحمد الله وأثنى عليه واستغفر للشهداء من أصحاب أحد ودعا لهم. Ya neman mashahidai na Uhud, ya neman musu gafara kuma ya musu addu'a. Thumma qala, sa'an nan sai ya ce, amma ba'adu, bayan haka. Wannan kalma tana da muhimmanci wajen Larabawa ne, amma ba'adu, in aka faɗi haka to sai kowa ya shaurari abin da ke fitowa. Ala haddi qawli sha'ir, qad alima al-hayy yamanuna annani idza qultu amma ba'adu anni khatibuha. Ya ce sun san ni in dai na ce amma ba'adu to abin da zai zo baya ba dama ne. Sai manzo Allah ya ce amma ba'adu fa innal manzo Allah zai bayyana darajar lansarawa kenan da darajar sayyidina Abubakar. Fa innal ansara aibati allati awaitu ilaiha, lansarawa su ne keɓantattuna da na koma wajensu. Lansarawa kenan ko keɓantattuna, abokan sirrina waɗanda nake ganawa da su. Fa akrimu karimahum, mai mutunci a cikinsu ku mutunta shi, mai girma ku girmama shi. Wata jawazu an musi'ihim illa fi haddin, wanda kuma baya, wanda kuma yake munanawa ku yi masa afuwa, sai dai in haddi ne to babu afuwa, haddi hakkin Allah ne. Ala, ku shaurara, inna abdan min ibadillahi, tabbas wani bawa cikin bayan Allah, qad khuyyira bayna dunya wa bayna ma inda Allah, tabbas an bashi zaɓe duniya da kuma abin da ke ya koma wajen Allah. Fakhtara ma inda Allah, shi ya zabi abin da ke wajen Allah, mana ya zabi ya bar duniya kenan ya koma wajen Allah. Fabaka Abubakrin wa zanna annahu ya'ani nafsahu, shi sayyidina Abubakar ya kuka, ya tabbatar da cewa eh, manzon Allah yana nufin kansa ne. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala rislika ya Ababakar, manzo Allah ce hankali ya Abubakar, kai a hankali. Suddu, ma'ana yanzu ya bayyana falalan lansara mutanen Madina, yanzu zai bayyana falalan sayyidina Abubakar. Suddu hadhihi al-abwab ash-shawari ila al-masjid illa baba Abi Bakrin.
Ga masallacin Annabi, ga gidaje da ke kusa da shi, wannan ya buɗe taga, wannan ya buɗe ƙofar gida zuwa masallaci, wannan ya buɗe. Manzo Allah ce duk kofofin duk a toshe, kowa sai kofan Ababakar kadai za a bari. Wa fi riwayatin suddu hadhihi al-khawkha ma ada khawkhati Abi Bakr. Fa inni la, duk kowace, duk wanda ya buɗe kofarsa zuwa masallaci a toshe ƙofar, a kulle ƙofar. An fahimta? Sa'an nan sai ce sai dai ƙofar gidan Abubakar kadai za a bari. Fa inni la a'lamu ra'an, la a'lamu imra'an afdala indi yadan min fi suhbati min Abi Bakr. Yace babu wanda na sani yana da falala a wajena a cikin suhba kamar Abubakar. Mana ya hada dukkan sahabbai kenan, lansarawa da muhajirai da lansarawa da manya da yara da kowa, manzo Allah ya fifita Abubakar kenan. Wannan ishara ce ko? Bai kai nassi ba ko? Ishara ce wannan ko ya kai nassi? Eh? Bai kai nassi ba ko? Fa innal ansar aibati. Sababu qawlihi hadha kama fi sahih al-Bukhari من رواية هشام بن زيد عن أنس قال: مر أبو بكر والعباس رضي الله عنهما بمجلس من مجالس الأنصار وهم يبكون، فقال: ما يبكيكم؟ قالوا: ذكرنا مجلس النبي صلى الله عليه وسلم منا. Me kuke sa kuke kuka? Suka ce abin da yake sa muke kuka, mun tuna ne yadda manzon Allah ke cikin mu, to yanzu ya tafiya za a yi? Fadakhala ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu bizalika. Sai ya shiga wajen manzon Allah, sai ba manzon Allah labarin abin da ya faru. Qala fa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallama, nan da nan sai manzon Allah ya fito. Wa qad asaba ala ra'sihi hashiyat burdin lahu, an daura zani a gefe, sai manzon Allah ya ɗauke ya daura kansa, yayi kaman bandeji kenan, ya daura kansa. Qala, ya ce fasa'ida al-minbara wa lam yas'alhu ba'da zalika al-yawm, ba'da zalika al-yawm faham. Sai ya hawo minbari, ya ce daga wannan hawan minbarin da ya sauka bai kuma hawo minbari ba kenan, lahira kenan. Fahamidallah, sai gode ma Allah, wa asna alaihi, thumma qala, sa'an nan sai ya ce usikum bil ansari, ina muku wasiya da lansarawa mutanen Madina, fa innahum karshi wa aibati. Lansara su ne karshi wa aibati, mana alkarshi wa fi dakhil, kamar ka ce hanjin cikinka a ina yake, waje yake ko kuwa ciki? Ciki yake. Mana lansarawa suna kusa da ni ne sosai, su manne suke da ni. Wa aibati kuma abokan ganawa na ne, ma'ana kebantattuna ne, abokan sirri na ne. Wa qad qadaw allazi alaihim, tabbas sun yi abin da yake kansu, sun ba da hakkin da ke kansu. Wa baqiya allazi lahum, abin da ya saura yanzu shine hakkin su akan mutane. Faqbalu min muhsinihim wa tajawazu an musiihim. Saboda haka mai wanda ya kirki ku karɓa, wanda ya kuskure ku yi mai afuwa. Wa fi hadis Ikrima an Ibn Abbas indahu aidan inna an-nasa yakthuruna, manzo Allah sai ce mutane za su zo su yawa, wa taqillul ansar, lansarawa su zamo kaɗan a cikin jama'a, hatta yakunu kal milhi fi ta'ami, har sai sun zamo kaman gishiri ne a cikin abinci ɗan kankani. Faman walliya minkum amran yadurru fihi ahadan aw yanfa'uhu falyaqbal min muhsinihim wa yatajawaz an musiihim. Duk wanda ya samu wani mulki komin kankanta sa, matukan zai iya cewa eh ko a'a, zai iya gyara ko zai bata ko ya ce to a kyautata ma lansarawa, wanda ya aikin kirki a saka masa, wanda ya kuskure a yafe masa. An fahimta? To sa'an nan kuma sai ya ce illa baba Abi Bakrin. Duk wannan kofofi da aka buɗe suna kallon masallacin Annabi, dama kowa abin alfahari ne, yana fita gidan shi ga ƙofa ya shiga masallacin Annabi. Sai manzo Allah ce duk a toshe su, sai na Abubakar kadai za a bari. To me yasa? Wa fi sahihaini min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu la tabqayanna fil masjidi khawkhatun illa khawkhatu Abi Bakr. الحديث. وفي صحيح البخاري من حديث عكرمة عن ابن عباس: سدوا عني كل خوخة في هذا المسجد غير خوخة أبي بكر. قال الإمام النووي: الخوخة الباب. شيكنا ya ce babu wani sahabi da yake da daraja a wajena, da yake da kuma hannu a kaina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wajena kamar Abubakar. Ce na zo na kawo sako, kuka ce ƙarya nake, ya ce gaskiya nake. Wa fi hadith Abi Sa'id al-Khudri fi sahihaini: inna amanna an-nas alayya fi malihi wa suhbatihi Abu Bakr. Wanda ya fi min karamci da baiwa a cikin dukiyarsa da abokantakarsa da lazimtar manzon Allah da ikhlasinsa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Abubakar. Walau kuntu muttakhizan khalilan lattakhadhtu Aba Bakrin khalila. Da zan ɗauki wani cikin sahabbai khalil, da Abubakar kenan zan ɗauka. Walakin ukhuwatul Islami wa mawaddatuhu. Alhadis. Wa fi hadis Ikrima an Ibn Abbas inda al-Bukhari: innahu laysa minan nasi ahadun amanna alayya fi nafsihi wa malihi min Abi Bakr bin Abi Quhafa. Babu wani ɗaya a cikin mutane da ya min karamci, ya min baiwa, zai min da kanshi da dukiyarsa da ladabinsa da biyayyarsa kamar Abubakar. Walau kuntu muttakhizan minan nasi khalilan lattakhadhtu Aba Bakr khalila, walakin khullatul Islami afdalu. Alhadis. Wa fi hadis Abi Darda'i fi sahih al-Bukhari: hina kana bayna Abi Bakr wa Umar shay'un. Wani abu ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Thumma inna Abubakar nadima, Sayyidina Abubakar sai ya nadama kamar shi ya fara bata ma Umar. Fastaghfara Umara falam yaghfir lahu. Yace Umar ka yafe min, na yi kuskure, na yi laifi. Umar ya ce a'a, kamar abin ya koni Umar kenan. Faja'a Abu Bakr ila Nabi sallallahu alaihi wasallama fahaka lahu allazi bainahu wa bain Umar. Shi sayyidina Abubakar ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da ya faru tsakanina da Umar, na ba shi haƙuri, na gaji. Ya ce a'a, bai taba ji ba. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يغفر الله لك يا أبا بكر، يغفر الله لك يا أبا بكر، يغفر الله لك يا أبا بكر. Yanzu taurin da Sayyidina Umar yayi ya zama ma Bakar alkhairi ne ko sharri? Ta ina ya janyo mishi addu'an manzo Allah sau uku. Ya ce ya manzo Allah, kuskure na masa, na yi na ya yafe min, ya yi haƙuri ya kiya. Ya ce yaghfiru Allahu laka ya Aba Bakr, yaghfiru Allahu laka ya Aba Bakr, yaghfiru Allahu laka ya Aba Bakr. In wannan ke tayar da hankali, kwantar da hankalinka. Falamma jaa Umar ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar kuma lokacin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama: inna Allah ba'athani ilaikum, al tabbas Allah ya aiko ni zuwa gare ku, Quraishawa kenan. Faqultum, sai kuka ce kazabta, kai ƙarya. Wa qala Abu Bakr: sadaqta. Allah ya aiko ni zuwa gare ku, kuka ce ƙarya nake. Abubakar ya ce gaskiya nake faɗa. An fahimta? Wa wasani bi nafsihi wa mali, ya taimaka min da kansa da dukiyarsa. Ja'idu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Ba haka ba ne ba? Fa hal antum tariku li sahibi? Za ku bar min abokina? Za ku mutunta min abokina? Za ku yi kaza kaza? Za ku kaza kaza kaza? Marrataini fama uziya ba'daha. Tun daga nan kowa ya fita sha'anin Abubakar, ba wanda yake son ya bata mishi. Ya samu tabbas da garanti wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce fihi fadilatu wa khasisatu zahira li Abi Bakr radiyallahu anhu. Ba haka ba ne ba? Yace wannan hikayar tana bayyana falalan Sayyidina Abubakar fili, babu wani boyewa a ciki. Wa hiya min ajalli manaqibihi, ya ce yana cikin manya-manyan darajojin Sayyidina Abubakar. Wal fadilati min awjihin minha Hadha al-lafz wa minha bika'u. Yace yana wannan falalan suna da yawa a cikin kabi hadisin, haka zaka gani sai na Bakar shi yayi kaza, shine yayi kaza. Manzo Allah ce Allah ya aiko ni gurin ku, kace na yi ƙarya, shi ya ce na yi gaskiya. To shikenan, waye waye dai da shikenan. Shi yasa aka ce mishi Abubakar Siddiq, shine As-Siddiq. Duk abin da Qurayshawa suka ga yana da wahala hankali ya ɗauka, suka zo suka ce ka ji abokin naka kuma ga abin da ya faɗa. Sai ce in ya faɗa to gaskiya ya faɗa, daidai ne. In ya faɗa ba zai faɗi ƙarya ba, gaskiya ne. Shi yasa ya zama as-Siddiq, saboda bayan darajar manzanci sai annabci, she me she siddiqanci. Yace fasidqu fil ghari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi. Yasa ake cewa yarsa Siddiqatu binti Siddiq. Eh, darajar kujeran siddiqiyya sai gidan Abubakar. قال أخبرنا سعيد بن منصور قال حدثنا فليح ابن سليمان عن سليمان ابن عبد الرحمن عن القاسم ابن محمد عن عائشة قالت، نانا عائشة تشي أوذن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي رواية أذن لرسول الله صلى الله عليه وسلم، أن كرا صلى كو أنزو أي مشي أن شي مشي أن سند شي cewa lokacin sallah yayi, bi salati fi maradihi, a cikin rashin lafiyar da yake kwance. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an zo an ce ya manzo Allah ai kiran sallah ko lokacin sallah yayi kana kwance. Faqala muru Aba Bakrin yusalli bin nas, ku je ku ce ma Abubakar yayi ma mutane sallah. Wannan nassi ne ko ihtimali? Eh, nassi ne ko ihtimali? Nassi. Thumma ughmiya alaihi, sannan sai sake kuma suma. Falamma surriya anhu, da ya farfado, qala hal amartunna Aba Bakrin yusalli bin nas? Yana farfadowa sai tambayin Nana Aisha da Hafsa, kun je kun ce ma Abubakar yi mutane sallah? Fa qultu man alqa'ila? Aisha sai na ce inna Aba Bakrin rajulun raqiqun falau amarta Umar. Ce ya manzo Allah, Abubakar mutum ne mai ba shi da taurin zuciya, da ya tsaya yana karatu mutane ba za su ji ba, kuka zai ta yi. Me zai hana a ce ma Umar ya yi? Faƙala, aka fada su ɗaya, aka fada su biyu, har su uku. Faƙala an tunna sawahib Yusuf, muru Ababakarin yusalli bin nasi faruba qa'ilin mutamannin wa ya'ba Allah wal mu'minuna illa Ababakar. An tunna sawahib Yusuf, sai sifata su da abin da Zulaiha ta aikata. Menene ta aikata? Tana son ta nuna musu fitinu wanda ta yi da Yusuf ɗin nan fa ba ganganci ba ne, amma sai ta bayyana musu ku zo za a yi walima, za mu ci abinci. Ba ta bayyana musu abin da take nufi ba. Shi ne na Aisha tana son ta nuna ma Hafsa matsin mana darajar ubanta, amma ba ta faɗi haka ba, sai ta bullo wata ƙofa ta ce ba zai iya ba, ce a ce ma Abubakar ya yi. Nana Hafsa ta take wani abin a zo a gani ne, sai da ta yi su uku, sai manzo Allah ce an tunna in sawahib Yusuf muru Ababakar falyusalli bin nas. To nan na Aisha ta samu tabbas so uku manzon Allah yana cewa ubanta, to ya zama tabbas kenan. A wata riwaya shi Nana Hafsa ta ce ban taba samun wani alkhairi game da ke ba, duk sa'an da muka buga muka shiga da ke sai na ji ba daɗi. A lokacin da mas'ala ta tashi, sai na Umar tashi ya je ya ce ma yarsa Hafsa, ke kada ki dakata Aisha ta fi ki kyau, yasa abin da za ta yi ita wajen manzo Allah ta kwana lafiya, kai karki, saboda ta fi ki kyau. Bin nas haka ya gaya mata gaskiya. Waye zai iya faɗa ma yarsa haka? Ai ba daɗi, ba kowa ba ne. To sai ya ce muru Ababakrin farubba ka'ilin mutamannin, za a zo a samu wani wanda zai magana yana burin shi ya samu wannan kujerar. Wa ya'ba Allahu wal mu'minuna, Allah kuma ya kiya, mu'minai kuma sun kiya, sai Abubakar. Hal hadha nassun aw ihtimalun? Nassun ala imamati man? Ala imamati Abi Bakr.
Shi kyau yana taka rawa wajen mata sosai.
Ban sani ba. Farubba qa'ilin mutamannin. Wa fi riwayat al-Qasim ibn Muhammad an Aisha min riwayat Yahya bin Sa'id anhu inda al-Bukhari fi al-Ahkam, mun karanta cikin Bukhari. Laqad hamamtu aw aradtu an ursila ila Abi Bakr wa ibnihi fa'ahadu an yaqula al-qa'iluna aw yatamanna al-mutamannuna. Na so da na aika akan Abubakar, Sayyidina Abubakar da ɗansa, saboda magana a yanke ta a nan, kada wannan ya sa rai, wannan ya sa rai, wannan ya sa rai, magana ta kare kenan ko. Thumma qultu, sa'an nan sai nace ya aballahu wa yadfa'u almu'minuna aw yadfa'u Allahu wa ya'ba almu'minuna. Wa fi riwayat Muslimin id'i li Aba Bakr aktubu kitaban fa inni akhafu an yatamanna mutamannin wa ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakr. Wata riwaya ce ki kira min Abubakar, zan rubuta takarda in bashi na shi ne zai kaza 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 kaza, kada a zo wannan ya ce yana so, wannan ya ce yana so. Wa ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakr. Allah ya kiya, mu'minai kuma sun kiya sai Abu Bakr. Wa inda al-Imam Ahmad hadith ibn Abi Mulaika an Aisha radhiyallahu anha annahu qala laha id'i li Aba Bakr wa ibnihi, kira min Abubakar da ɗansa. فليكتب لكي لا يطمع في أمر أبي بكر طامع ولا يتمنى متمن. ثم قال يا أبا الله ذلك والمسلمون مرتين. قالت فأبى الله والمسلمون إلا أن يكون أبي فكان أبي. Allah ya kiya, muminai ma sun kiya sai dai ubana, kuma haka ubana ya zama shine khalifa. To wasu suka ce wannan hadisi yana cikin manya-manyan darajojin Sayyidina Abubakar kenan ko. قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عكرمة قال يتي توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين، يتي منذ الله يبر دنيا رانا الاثنين، فحبس بقية يومه وليلته والغد حتى دفن ليلة الأربعاء، سي أكبر شي هر در الأربعاء أكبنشي. وقالوا سي سكتي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يمت. سوى سكتي هكا سيدنا عمر كينو، ولكن عرج بروحه كما عرج بروح موسى، أن تفيد رنسني سما كما يندك تفيد موسى. فقام عمر، سيدنا عمر يتاش، فقال سيتي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يمت. Yace manzon Allah fa bai mutu ba, inna bit tawkid, walakinahu urija bi ruhihi kama urija bi ruhi Musa, sai dai an haune da ran shi sama kamar yadda aka hau da ran Musa. Wallahi ya rantsuwa ya ce la yamutu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta yaqta'a aydiya aqwamin wa alsinatihim. Ai sai ya manzo Allah ba zai mutu ba sai ya yanke hannu wa'ansu mutane da harasansu waɗanda suke cewa ya mutu ɗin nan. Falam yazal Umaru yatakallamu hatta zbadda shadaqahu. Yace Sayyidina Umar bai gushe ba yana ya kai kawo yana faɗa, ya zare takobi, duk wanda ya ce manzo Allah ya mutu zan sare, har sai gefen bakinsa haka guda biyu suka yi kumfa. A zan mutu ya ta surutu, ya ta surutu, wannan gefen bakinsa guda biyu me suke yi? Sai na Umar ya kusa fita hayyacinsa. Mas'alar da ta faru ta fi ƙarfin kowa fa. Sayyidina Abubakar kadai Allah ya kebance shi da wannan, ya zo yana cikin hayyacinsa. Hatta izbadda shadaqahu mimma yu'id wa yaqulu, saboda narko da yake, wallahi duk wanda ya ce manzon Allah ya mutu za a filla kansa. Fa qama al-Abbas, shi sayyidina Abbas ya tashi, fa qala sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad mata. Yace manzon Allah ya mutu, ya bar duniya. Wa innahu labasharu, ai mutum ne. Wa innahu ya asanu kama ya asanu al-bashar. To sai malamai suka yi ma Abbas, sayyidina Abbas gyara a nan, suka ce ai mutum ne shi, din aka bar shi jikin shi zai canza kamar yadda jikin mutane ke canzawa. Sai malamai suka ce eh, ya faɗi wannan ne haka kawai, amma suka ce akwai wanda bai kai darajar manzon Allah ba. Sayyidina Jabir da mahaifinsa ya rasu aka binne shi, shekara nawa ya zo ya duba ya gani?
40 ya zo ya gan shi ga yadda yake. Akwai wani kurji a wani wuri da ya ɗauki hannunsa, ana cire hannun wajen sai jini ya fara zubowa, sai ya mayar. Ya ce in sayyidina Abdullahi uban Jabir, Jabir bin Abdullahi, in sayyidina Abdullahi ya samu shekara 40, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai matsalarsa ba sai an bincika ba ko an yi gyara ko ba yi gyara ba? An yi gyara. Jabir dan Abdullahi kenan ko darajar Jabir dan Abdullahi kenan. Inda akwai gonansa akwai gidan shi. In ka je hajji ko umra ka ce akai sab'a masajid, in ka je sab'a masajid din, masallacin ƙarshe na bakwai ɗin nan, nan ne inda Jabir ya kawo abinci kaɗan, sojojin manzo Allah suka ci, kowa ya koshi. Eh, ai qumu fadfinu sahibakum, ku tashi ku binne shi, fa innahu akramu ala Allah an yumitahu imatatayn. Ai Allah ba zai kashe shi sau biyu ba. Ayumitu ahadakum imatatan wa yumitu hu imatatayn. Yanzu kowanne a cikin mutuwa ɗaya zai shine sai manzo Allah ya zo ya mutuwa biyu. Wa huwa akramu ala Allah min zak. Ai manzo Allah girman sa wajen Allah yana da yawa. Ai qumu fadfinu sahibakum, ku tashi ku binne mutum abokinku. Fa in yaku kama taquluna fa laysa bi azizin ala Allah an yabhasa anhu at-turab. In ya ko in kun binne shi ya zama kamar yadda kuke fada ne bai mutu ba, Allah zai fitar da shi, ai ba komai, zai yaye kasan ya fito da shi. Inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallahi ma mata hatta, ya ce wallahi manzo Allah bai bar duniya ba hatta taraka sabila nahjan wadihan, taraktukum ala bayda'a laylaha kana nahariha, alaysa kadhalik, la yazigu anha illa halikun. Fa ahalla al-halal, ya halatta halal, wa harrama al-harama, ya haramta haram, wa nakaha, ya aure, wa tallaka, ya saki, wa haraba, ya yaki, wa salama, ya yi sulhu da mutane. Ma kana ra'i, duk yana nuna cewa abubuwan da manzon Allah yake nan. Shekawar misali ya ce mai kiwon dabbobi ya je neman musu abinci, ya ɗauki sandan kadirinsa ya buga, ya je harawa ya faɗo, ya je gyara musu wajen shan ruwansu, ya duk abin da suke ɗin makiyaya suka ce ba su fi manzon Allah wahala ba. Gine ce ma kana ra'i ganan yatba'u biha sahibuha ru'us aljibal, ya ce makiyayin dabbobi da yake bi wajen kan tuddai, wajen duwatsu inda zai samu su abinci, ya khabatu alaiha al'udha. Al-khabat shine ka ɗauki kwagirinka ko sandanka ka buga ice, abin nan harawa ya zubo, ganyaye su zubo, dabbobinka su ci. Bi makhbatihi wa yamduru hawdaha, tamdir al-hawd shine ka je wajen shan ruwansu, rijiyarsu, ka taba ka kwaba siminti, ka kwaba tabi, ka gyara musu bakin abin. Ya ce duk waɗannan da suke mai kiwo ke laisa bi an saba wala addaba min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bai fi manzo Allah wahala ba. Kana fikum aikum qumu fadfinu sahibakum, ku tashi ku binne abokinku. Taib, sai ce alqa'ilu, wanda ya faɗi wannan magana shine huwa Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, kama ja'a fi siyaq, wanda ya ce manzo Allah bai mutu ba. Wa inna ma zakarahu bi sigatil jam' li wujudi ghairihi mimman qala, da ya ce manzo Allah bai mutu ba, to ya ce sai suka faɗa, Sayyidina Umar ya faɗa, aka ce tunda sahabbai sun ji suka yi shiru, ma'ana kaman su ma sun faɗa kenan. Qala innahu lam yamut sallallahu alaihi wasallama. Faqad rawa al-Baihaqi min hadith al-Waqidi an ashyakhihi qalu, ya ce suka ce walamma shakka fi mautin nabi sallallahu alaihi wasallama, walamma shukka, da aka yi shakka a cikin rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala ba'duhum qad mata, wa'an suka ce tabbas ya bar duniya, wa qala ba'duhum lam yamut, wasu suka ce yana nan bai bar duniya ba. وضعت أسماء بنت أميس يدها بين كتفي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت قد توفي. Asma'u bint Umais sai ta ɗora hannunta a tsakanin kafadun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ta ga ba alaman khatiman nubuwa sai ta ce manzon Allah ya bar duniya. قال الحافظ ابن كثير وهذا مخالف لما صح. Yace wannan magana da Asma bint Umais ta fada ya sha bamba, ya saba da abin da ya fi shi ƙarfi.
Wa fihi gharaba shadida kenan ko? Tayyib, sa'an nan sai ce warawal Baihaqi fi dalail. Imam al-Baihaqi shi ya rawaito cikin Dalailun Nubuwa. Akwai Dalailun Nubuwa lil Baihaqi, akwai lil Asfani, akwai Dalailun Nubuwa. Dalailun Nubuwa littafi ne guda za a wallafa, babu zancen ayi hajji ayi menene, a'a, abubuwan da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman yadda al-Imam ad-Darimi, duk malamai suna farawa ne kitabul tahara, kitabul wudu, kitab har kashi. A'a, shi sai ya fara nuna maka manzon da zaka bi wane ne shi, yaya yake wajen Allah, me Allah ya tabbatar game da shi, ya kawo maka karamomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah. Sannan ya ce a shiga neman a shiga karatu kuma. Warawal Bayhaqi fi dalail min hadith Yazid ibn Banbus an Aisha radiyallahu anha qalat, Nana Aisha ta ce, Nana Aisha ta shiga wani hali, ko nan ko yanzu wani babban mutum ko mai mulki ko mai ran da ya rasu, ai gidan matansa da 'ya'yansa haka suke zamowa an a ruɗe. Tunanin Aisha manzo Allah ya rasu ɗakinta ne, mata baina haqinati wa zaqinati, ba haka tace ba? Tana zaune, abin ya zamo shakka, ya mutu bai mutu ba. Shi Sayyidina Umar ya zo. جاء عمر يستأذن، يعني بعد أن مات النبي صلى الله عليه وسلم، ومعه المغيرة بن شعبة. Shi Sayyidina Umar ya zo shi da Mughira dan Shu'ba, shi suka yi sallama, suka nemi izini, sai ta ba su izini suka shigo. Fa qala Umar, shi Sayyidina Umar ya ce, ya Aisha, ma li nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam? Aisha, me ya faru ne ga annabin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya faru ne? Qultu, Nana Aisha tace, sai na ce, gushiya alaihi munzu sa'a, su ma yayi tun awa ɗaya kenan, tun ɗazu ɗazu ya su har yanzu bai farfado ba. Faka shafa an wajhi, sai na Umar ya buɗe fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala wa gamma, inna hadha lahu al-ghamm, thumma ghattahu. Yace ai wannan shine bakin ciki da damuwa. Sai kuma ya sake rufe, sai ya rufe. Walam yatakallam al-Mughira, Mughira abokin tafiya bai ce komai ba. Falamma balaga atabat al-babi qala al-Mughira, za su fita da suka kai wajen baki, suka kai bakin ƙofa, sai Mughira ya ce, mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Umar. Mughira ya ce, Umar, manzo Allah ya bar duniya. Fa qala Umar, kazabta, ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ce kai kuskure. Al-kazib yutlaqu ala al-khata, kazabta ay akhta'at. Manzo Allah bai mutu ba ko? Wala yamutu hatta ya'mura bi qitalil munafiqina. Ai manzo Allah ba zai tabarin duniya ba sai ya bar an yaki munafikai. Bal anta hawashaka fitnatun faja'a Abu Bakr. Ana cikin wannan hali sai Abubakar ya taho daga inda yake, matansa ba ɗaya, yana wani gidan wurin wata matar, sai labari ya isa mishi, sai tashi bai ce ma kowa komai ba, sai kamo hanya tiryan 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 tiryan, yana zuwa ƙofar Nana Aisha, ya shige masallaci, mutane na nan, bai ce ma kowa komai ba, shi sallama, sai ya je sallama gidan yarsa ko, sai ta ba da izini, sai ya shigo. Faƙala, sai ce, mali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Aisha, me ya faru? Qultu, Nana Aisha ta ce, gushiya alaihi munzu sa'a, ya suma ne tun dazu, tun dazu ya suma, har yanzu dai bai farfado ba tukunna. Faka shafa an wajhihi, sai ya buɗe fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tabbatar da manzon Allah ya bar duniya. Fa wada'a famahu baina ainihi, sai sumbanci goshin manzon Allah mai albarka, ya sumbance shi, ce, tibta hayyan wa maitan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a yadayhi ala sudgh, thumma qala, sa'annan sai ya ce, wa nabiyya wa safiya wa khalila, ma'ana annabin Allah, zababben Allah madaukakin sarki, ba daɗayin Allah. Sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah da manzonsa sun yi gaskiya. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Magana ta kare kenan. وروى البيهقي من حديث أبي الأسود عن عروة قال قام عمر بن الخطاب يخطب الناس.
Sayyidina Umar sai ya tashi tsakanin mutane yana kutuba, duk wanda ya ce manzon Allah ya mutu za a fille kansa, kada wanda ya kuskure ya faɗi haka. Wa yu'idu man qala qad mata bil qatl wal qatl wa yaqulu inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallama fi ghashyatihi law qad qama qata'a wa qatala. Manzo Allah ya suma ne, in ya tashi zai kakkashe wa'in munafikai. Ana fahimta? Wa Amr ibn Qais ibn Umm Maktum qa'imun fi mu'akhkhar al-masjid yaqra'u, yana karanta wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wan nasu fil masjid kal mala'uhu wa yabkuna wa yamujuna la yasma'una. An cika masallaci, kowa ya rude ya fita hayyacinsa. Wa ma Muhammadu illa wannan ya je wannan ya dawo, an rasa mecece gaskiya, ya za a yi da maganar ta fi ƙarfin hankalin ku, ta shallake imanin kowa da ƙarfin kowa, ba wanda ya isa ya faɗa. Tunda na Aisha kanta ta ce su ma yayi tun ɗazu har yanzu bai farfado ba. Wa yura an amirul mu'minin Umar annahu qala zalika muta'awwilan. To aka ce Sayyidina Umar abin da yasa ya ce manzon Allah bai mutu ba, ta'wili yayi, akwai ayar da yake riƙe da ita. Faqad rawal Bayhaqi min hadith ibn Ishaq an Husayn bin Abdullah an Ikrima an Ibn Abbas anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu su'ila ma hamalahu ala maqalati allati qala hina tuwfi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce me yasa ka faɗi abin da ka faɗa ne lokacin da manzo Allah ya bar duniya? Faqala, sai ce kuntu ata'awwalu hadhihi al-aya, in ta'wilin wannan ayan nake, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wai me kenan? Litakunu shuhada'a 'ala an-nas, in za ku zamo shaidun mutane, ku da suwa zai riga mutuwa? Su za su riga ku mutuwa. Wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, kuma manzo Allah ya zamo shaida akan abin da kuka aikata, da ku da shi wa zai riga mutuwa? Ba haka ba ne ba? Tawilin Sayyidina Umar kenan. Qala fa wallahi in kuntu la azunnu annahu sayabqa fi ummatihi hatta yashhada alaiha. Yace ca nake manzon Allah zai saura cikin al'ummarsa har sai ya musu shaida kan duk abin da suka yi, sai kowa ya mutu tukunna shi. Wa innahu lallazi hamalani ala an qultu ma qultu. Yace abin da yasa na faɗa abin da na faɗa kenan. وروى البيهقي أيضا من حديث ابن شهاب عن أنس أنه سمع عمر بن الخطاب من الغد حين بايع المسلمون أبا بكر في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستوى. Kashi gari da aka yi mubaya'a da Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Umar ya ce sai hau kan mimbari fatashahada qabla Abi Bakr, kafin Abubakar ya hau mimbari ya shi fa qala amma ba'du, ce bayan haka fa inni qultu lakum amsi maqalatan, je na faɗa muku wata magana, wa innaha lam takun kama qultu, ba haka yake ba, abin da na faɗa ɗin nan ba haka ba ne ba. Wa inni wallahi ma wajadtu al-maqalata allati qultu lakum fi kitabin anzalahu Allah, abin da nace muku cewa bai mutu ɗin nan ba wai nassi ne na samo cikin Alkur'ani ba, wala fi ahadin ahidahu ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba kuma manzo Allah ne faɗa min ba. Walakin ni kuntu arju an ya isha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta ni abin da nake fata shine manzon Allah ya rayu har ya ga ƙarshen mu duka baki ɗaya. Yuridu hatta yakuna akhirana wa ikhtara Allah li rasulihi allazi indahu ala allazi indakum. To Allah ya zaba ma manzansa abin da ke wajen Allah fiye da abin da ke wajen ku. Wa hadha alkitab allazi hada Allah bihi rasulahu, wannan littafi Alqur'ani da shi Allah ya shirya da manzon Allah. Fa khudhu bihi tahtadu bima hada Allah bi rasulahu. Ku yi riko da Alqur'ani za ku shirya da abin da Allah ya shirya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. قال البيهقي أخرجه البخاري في الصحيح عن يحيى بن بكير قلت أخرجه في الاعتصام لكن قوله فاختار الله. Ana jin gwagwarmayan da ake ciki ko? Fadfinu sahibakum. Wa kana mimma qalahu aidan al-Abbas radiyallahu anhu li Umara ma rawahu al-Bayhaqi fi dalail. Kuna gani manzon Allah ne za a tabbatar da abu, she an bi sanadi, an bi sanadi har a zo a ce ga inda abin yake, ga yadda abin yake. Shi yasa duk wasanni ne da bata lokaci, kowa ya ja ma kansa ya dora ma shi ne kaza, shi ne shi ne kaza, wa shi ne kaza.
Wannan shi shine kaza, wannan shine kaza. Wallahi duk hayaniya ce, bata lokaci ne, ba shi da amfani ko kaɗan a cikin addini, ba shi da asali, ba shi da komai a cikin addini. في الدلائل من حديث أبي الأسود عن عروة في ذكر وفاته تقدم قريبا. فخرج العباس بن عبد المطلب والناس في المسجد. Sai sayyidina Abbas ya fito inda manzon Allah yake, mutane sun cika masallaci, kad mala'uhu wa yabkuna wa yamujuna la yasma'una. Ina ma yabku, sun cika masallaci suna kuka suna kumfa, wannan ya je ya dawo, wannan ya je ya dawo, ba sa shauraron kowa, kowa ya fita hayyacinsa. Faqala, sai ce ayyuhan nas, hal indakum ahadun, hal indakum ahadun minkum min ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi wafati, man ahida rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi wafatihi? Cikin ku akwai wanda yake da nassi daga manzon Allah cewa manzon Allah ba zai mutu ba? Falyukhbirna, ya faɗa mana. Qalu la, suka ce ba mu da, manzon Allah bai ce mana komai ba. Qala hal indaka ya Umar min ilmin? Qala la. Kai Umar da kake ta kumfan baki kana faɗa, kana da wani nassi ne daga Alkur'ani ko sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah bai mutu ba? Qala la, ya ce a'a. Qala al-Abbas ashhadu ayyuhan nas anna ahadan la yashhadu ala nabi sallallahu alaihi wasallama li ahadin, ba wanda ya shaida cewa manzon Allah ya faɗa masa ba zai mutu ba. Ilaihi fi wafatihi, wallahi allazi la ilaha illa huwa laqad zaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-maut. Qala wa aqbala Abu Bakr min as-sulh. Abu Bakar wannan abu ya faru duk ba shi unguwar rannan, yana wajen wata matarsa, sai ya ɗau abar hawan sai ya tawo tiryan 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 tiryan, sai ya zo bai ce ma kowa komai ba. Sai na Umar yana ta abubuwan da yake yi, ya kumfan baki, ya zare takobi, duk wanda ya ce manzon Allah ya mutu za a fille kansa. Bai ce masa komai ba sai da ya shiga ya yi sallama wajen yarsa, ce me ya faru ne? Ta ce ga abin da ya faru tun dazu ne ba motsi ba. Ya buɗe ya gani, ya sumbanci goshinsa, ya ce tibta hayyan wa mayitan ya Rasulallah. To sa'an nan sai fito ya zo, Umar ka zauna. Umar bai shiru, sai kama hanya. Yana wucewa sai kowa ya mai da hankalin shi wajen Sayyidina Abubakar. Sai ce ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Ya tabbatar da manzon Allah ya bar duniya, to bari ya zo ya kare akida fa. Ya zo zai kare akida, ya tabbatar da manzon Allah ya bar duniya, zai ce ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu, وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. سيدنا عمر ya ce ban kaman ban taba jin wannan aya ba sai yanzu aka sauka. Sai wannan kama ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata. Duk masallaci ya ɗauki wannan kuma ana tariritawa. To shi yasa duk yanda aka yi a cikin rayuwa dole shi an samu dattawa, shi an samu dattako. In ba sayyidina Abubakar da Abbas ba, waye isa ya fitar da al'umma cikin wannan aqidar? Dole rayuwa sai da dattijo, sai da dattawa waɗanda za su fada a ji, waɗanda suka san me suka san jiya, suka san yau, suna jiran sanin gobe, suka san me yake zuwa, me yake dawowa. Amma ana zaune haka kara zube, kowa ya zo ya yi abin da ya ga dama ya tafi lafiya lafiya. Al'umma na shan wahala, suna can bakar wahala, komai na lalacewa, ba manya da za su tsawata ne. Ina manya? Ina suke? Ina suke? Allahu ya lam. Ina suke? Ba za a taɓa rayuwa haka ba ai. Lallai ne sai an samu manya waɗanda ba sa jin tsoron kowa, ba sa shakkan kowa, ba su bukatan komai wajen kowa, kuma ba sa wulakanta da kowa. In suka faɗi magana sai a ji, sai a ce a wannan abubuwan fa ba daidai ba ne, abubuwan da ake ba daidai ba ne, zai kai mu ya baro. Ba wanda zai zo da ya ɗare kan mulki ya yi abin da ran shi ke so, kuma ya taka kowa ya kwana lafiya. Wannan rayuwa ce, rayuwa ce ba ta mutane waɗanda suke masu ilimi ba fa. A'a.
Mutum ba kowan kowa ba ne ba. Yana zuwa yana zamowa kaza, shi kenan sai ya taki kowa, ya take kowa, ya mallaki dukiyar kasa. Kamar ko gadon gidan ubanka ba kana da musharikai ba? Eh, gadon gidanka ba akwai musharikai ba? Ba yan uwa ba kaza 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 kaza. Sai mutum ya take kowa ya kwana lafiya, kuma ba yanda za a yi. Saboda me? Saboda da yake mulki din, ya kira wannan ya bashi, ya kira wannan ya bashi, mutane sun zama ka zama to ya za a faɗa, me za a ce? Eh, me za a faɗa? Ba ni ba zan yi faɗar haka nan. Wallahi tallahi ba tsarin rayuwa ba ce fa abin da ake. Kamar Kano a ce ba dattawa wanda za su tsawata, kamar Arewa a Sokoto babu, Arewa duk a ce babu, ba waɗanda za su tsawata. A'a. Ina sarkin musulmai, ina sarakuna, ina manyan ƙasa, ina kaza kaza kaza, ina suke? Haka kowa zai shiru, al'amura suna tafiya haka, al'umma suna halaka, suna galabaita. Ina ma'anan jagoranci, ina ma'anan shugabanci, ina ma'anan dattawa, ina ma'anan manyan mutane? Sai na Umar zafi ne da shi, amma sai na Abubakar yana zuwa da ya gaskiya tabbasin abin da ya zo, bai shaurare shi ba, bai kula shi ba, wannan yana bata lokacinsa ne. Sai kama ya je gaban kaci, sai karɓi loudspeaker, sai kama hanya ya je ya hau mimbari, sai kowa ya rabu da Umar, ya fuskanto sayyidina Abubakar. Me zai fara cewa? Ya ce ayyuhan nas. Wata riwaya, wanda ya zamo Allahn shi shine Muhammadu, abin bauta ta shi, to yau ya nemi wata Allah, wani Allah kuma daban, wannan ya mutu. Shine mana ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, tabbas ya bar duniya. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamutu. Duk wanda ke bauta wa Muhammad tayyib yau sai dai ya nemi wani Allah kuma, to Allah da kake bauta ba ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah, duk wanda Allah yake bautawa, fa inna Allah hayyun, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sannan ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirina. Daga nan ya fitar da al'umma cikin wannan dimuwan, kowa kuma sai dawo cikin hayyacinsa, ya tabbatar da cewa haka al'amarin yake. To dole sai an samu dattawa, sai an samu manyan mutane, sai an samu dattawa a unguwanni. In babu su ma sai a je a nemo su. In ba ga rayuwa kara zube haka, me amfaninta? Ba ta da amfani. In Allah ya sauka muku dukiyar ma ba za ta yi muku amfani ba, a lalace za ta tafi. In Allah ya sauka muku arziki ko menene, sai an samu dattaku da dattawa. In ba ku da shi, ku je ku nemo inda suke. Waɗanda ke nan ɗin sai a kare musu mutuncinsu. Ba ruwanka don shi ya yi laifi kaza, shi ma wannan yana da laifi kaza, to waye ba shi da laifi? Mu zauna haka nan ba jagoranci, ba shugabanni, ba dattawa, shi ne ya fi mana. Ko mu samu wane shi ne dattijo a unguwa, abin da ya faɗa baya tashi, wallahi za ku ga rayuwa ta dawo kan saiti. Amma kowa ya faɗi abin da yake so, kowa ya faɗi abin da yake so, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko shege sai ai masa uba tukun ake samun kanshi, ba haka ba ne ba? Mun sha ba da misali. A samu unguwa, karuwa tana cikin unguwa, tsofaffi irin karuwai ɗin nan tana cikin unguwa. Wannan ko almajiri ne ko dan menene ko dan menene, sai ta zo ta bashi riga ya sa, ta kawo abinci ta bashi, tana kula da shi. Ran da ya je ya shayo ta, ya zo ya cire takobi ya ja a kasa ya fitar da wuta, kowa me zai yi? Allah bai wani gudu zai yi, Alhaji wani gudu zai yi, wani zai bar motarsa ne ma ya gudu. Ba haka ba ne ba? Sai a ce me za a ce? Ku je wajen tsohuwar nan, wannan yaro da ta ji an ji an ce mata ai ga kaza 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 kaza, yana riƙe da takobi, sai ta shiga da gudu. Ya za ta yi? Fitowa za ta yi ta fuskance shi, yana ganin ta sai ya ajiye abin kasa. Saboda me? Ta saya ta biya ta karɓi rasiti. Ta siya ta biya ta karɓi rasiti, ba za ta ji tsoron shi ba. Amma kai da kake daga kai sai 'ya'yanka da motar biliyan nawa ne, rannan gudu za ka yi ka bar motar ka cici ranka. Ba haka ba ne ba? To shi yasa rayuwa ba a tafiyar da ita haka ko sai an yi mata Sai mu tsaya nan, fadfinu sahibakum, saboda matsalolin suna bukatan bayani ne, ana tafiya a hankali har a karasa wannan. Eh, ba so muke mu kare wannan babin da wuri ba, ba so muke bar duniyan ba, ai ba da son mu ba ne ba. Eh, yasa in za mu yi wata ɗaya muna maimaita wannan babin, shi ma yana muna jin daɗi ne ko? اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.